وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan ka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammacin Alhamis da ya kasance 20 ga watan Jimada Akira, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 2025. A yau za mu tashi da malai da malai wani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah qala: laysa shadidu bi sur'ati, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Daga Abi Hurairah, Allah ya yarda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce: laysa shadidu bi sur'ati, ya ce ba mai ƙarfi ba ne mai kayar da mutane, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Lalle mai ƙarfi shine wanda zai mallaki zuciyarsa lokacin da yake fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ba wai ƙarfi ba ne mutum ya daki wani ko kada wani ko kaza. Zuciyar da ake so shine zuciyar da za ta iya mallakan kanta wajen fushi. Ka yi kokuwa da zuciyarka, ka kada ita kar ta bi son ranta, ta bi abin da Allah da manzonsa suke so. Wannan shine mai ƙarfi a musulunci, ko yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana. Mutum ya mallaki zuciyarsa lokacin da yake fushi. Shi yasa babban kuskure ne ma mutum lokacin da zuciyar shi ya ɓace ke zai hukunci. Mafi yawanci lokacin da mutum zuciyar shi ta ɓaci, in ya ce zai hukunci, daga baya zai zo yana dama. Saboda haka mutum ya kasance yana mallakar zuciyarsa indal gadab, a yayin da musamman lokacin da yake fushi. Lokacin da mutum ya fushi, to ya ƙoƙari ya mallaki zuciyarsa, ya danne ta, da kasance ta abin da yake daidai, wanda bai zai zo nadama ba daga baya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake ce mana idan mutum ya yi fushi din, to lallai in yana tsaye ne ya zauna, in yana zaune kuma ya samu ruwa ya sha, ko kuma ya nemi tsari daga shaiɗan. Wannan duka abubuwa ne da zai sa mutum zuciya ta sauka. Ko to wannan shine abin da ake buƙata, mutum ya mallaki zuciyarsa. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin jihadi akwai jihadun nafs. Farko ma ita ake so mutum ya yaƙi zuciyarsa tukunna. Kai ƙoƙari kai kokuwa da zuciyarka, ka kada ita, ya kasance abin da Allah da manzon suke so shine za ta yi, ba wai abin da take kai kake binta ba. Kai ka dawo gangan jiki ne kana bi. A'a, kai ƙoƙari ka mallaki zuciyar ta kasance mai abin da take so din Allah yana son shi. Duk abin da za ka yi, sai ka dora shi kan mizani, ka ga ya dace da mai karantarwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai dace ba. To wannan shine kayi jihadin nafs, ka yaƙi zuciyarka. To haka nan sallallahu alaihi yake cewa ba mai ƙarfi ba ne wanda zai duka mutane ko ya kada su. Yace mai ƙarfi shine wanda zai mallakar ransa lokacin da yake fushi, ya yi controlling, ya yi ƙoƙari ya kare, ya hana zuciya abin da take so. To wannan shine mai ƙarfi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba cewa Sulaiman bin Surad radiyallahu anhu qala: kuntu jalisan ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani yastabbani wa ahaduhuma qad marra wajhuhu wa intafaqat awdajuhu aw awdajuhu, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu, law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim dhahaba minhu ma yajid. فقالوا له إن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Daga Sulaiman bin Surad, Allah ya da shi ke cewa kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance ina zaune tare da annabi da Allah tabbata gare shi. Wa rajulani yastabban, sai ga wasu mutane guda biyu suna zagin junansu. Wa duhuma qad marra wajhu, ɗayan su fiskansa ta dawo ja don ran shi ya ɓaci. Wantafakat aujaju, haka kuma kumatunsa sun kumbura, jijiyoyin fiskansa duk sun fito. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. Yace ni na san wata kalma wacce da za su faɗe ta, to da abun da yake ji ko suke ji din zai tafi. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim dhahaba minhu ma yajid, abun da yake ji din zai tafi na bakin ciki. Faqalu law, sai suka ce mishi inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ce ta'awwaz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari daga shaitan jefaffe. A sai kenan da farko shine musan cewa zagi a musulunci ba kyau, musamman ka zage shi ya rama, to wannan dukkan ku biyu kun yi laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, akwai wani wanda zai dinga la'antan iyayensa. Sai sahabbai suka ce, ya mutum zai la'anci iyayen shi, ya zai tsine wa iyayen shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, wane zagi wane shi ma ya rama, wannan ya zagi wannan iyayen shi, shi ma wannan ya rama ya zagi iyayen wancan. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne. To sun zo na suna fada ko suna zagin junansu, har ɗayansu fiskan shi ya ja, idonsa suka ja, alaman gan shi ya ɓaci, jijiyoyin fiskansa sun tashi, ya ɓata rai, ya kumbura kamar zai fashe. To faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Yace wallahi ni na san wata kalma da za su faɗe ta, da wannan abun da suke ji zai tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi maganin in kai fushi, mene maganinsa? Shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gashi nan ba wata addu'a ba ce ko ba wani karatu ne wanda za a ce nesa da za ka je ka nemo shi. Kawai ranka ya ɓaci ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mutum ya nemi tsari daga shaitan, saboda shaitan ne shi kullum aikin shi shine haɗa kusuma. Ya samu wane da wane sun yi saɓani, to shi shine aikin shi. Ya samu runduna da zai tafi da su wutan jahannama. To mutum sai ya nemi tsari daga shi. Shi yasa kowane lokaci da ya zo ya zuga wane, sai ya koma waje wane shi ma ya zuga shi. Rukan juyo. In ya zage ka ce a kai ba ka rama ba, kai ba ka kai karama ba ne, zai ci ma mutunci a gaban mutane. To haka zai fara muku wayi, ya zaga wancan mai ce wane ma ya rama, ya raina ka kenan. To da wannan hadisin da hadisin baya da muka ɗauko su, kowane lokaci yana son musulmi ya kasance ya mallaki ransa, musamman lokacin fushi ko zuciyarsa. Ka mallaki zuciyar lokacin da kake fushi, ka yi ƙoƙari ka mallaki zuciyarka lokacin, ka yi controlling, kar ka yarda shaidan ya halakar da kai.
Saboda fada ko zagi baya cikin mutunci, yana zubar da mutuwar mutunci. Idan babban mutum ne ma, inda za ka tsaya kana fada cikin mutane, sai ga sai baka da daraja, sai mutum darajar shi ya zube. Kamar lokacin da ka ji zuciyarka ta tashi, abokin gabanka ko abin faɗanka yana zagin ka, to ka nemi tsari daga shaidan. Ka yi ƙoƙari ka mallaki ranka, ka yi istiyada. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan wasu malamai suka ce kala ta'awwad billahi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ce a'udhu billahi. Kenan umarnin da ya shine ka je ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to wannan fushin zai tafi, sai mutum ya samu waraka. Kuma duk fushin da ka mallaki zuciyarka kuma kana da ikon karama ba karama ba, lada za ka samu. Ba wai zai tafi haka kawai ba. Abu ya same ka, ranka ya ɓaci, to ka san cewa lada za ka samu bayan wannan fitinan da ya same ka ne, ko wannan ɓacin ranka ne. Hadisi na gaba yace wani Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khalaiqi yawm al-qiyamati hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ain ma sha'a. Daga Mu'adh bin Jabal, Mu'adh bin Anas, Allah ya daɗe shi, yake cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man kazama ghaizan, ya ce duk wanda ya haɗe fushi, wa huwa qadirun ala an yunfidahu, kuma yana da ikon ya rama sai bai rama ba, to Allah ya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil kalaik, Allah madaukakin sarki zai kira shi a cikin taron halittu yawan kiyamati, ranar gobe kiyama, hatta yukayyirahu min al-hurul aini ma sha, har a bashi zabi, ya zaɓi mutum nawa ko kuma mata nawa yake so na hurul ain, don wannan fushi da ya haɗe. Kenan ana so musulmi ya siffantu da haɗe wannan fushi. Shi yasa Qur'ani ya ce wal khazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son da suke haɗiye fushi. Gashi an ɓata maka rai, kana da ikon karama, sai ka haƙura. Amma wanda ya haɗe fushinsa don an fi ƙarfin shi, wannan bai da lada ko? Sai dai da Allah ce ladan abin da aka ya samu ladan an zalunce shi. Amma kai fushi baka sai ka gafi ƙarfinka ne ka haƙura, da kai ma kana ƙoƙari ka kawo karama sai ka kasa, sai ka ce to yanzu ka haƙura, to anan baka da lada. Amma wanda yake da iko sai aka mushabi sai ya haƙura, to zai samu lada. Shi yasa na sallallahu alaihi ce duk wanda aka ya ke haɗe fushi sannan kuma yana da iko ya rama, amma sai ya haƙura ya mallaki zuciyarsa, to Allah sarki zai ba shi zaɓi ko kuma gaban halittu ranar gobe kiyama, ce mishi ya zaɓa daga cikin hurul duk abin da yake so. Duk wannan haƙuri da yake na haƙuri yana da amfani duniya da lahira. A duniya ka kasance in kana da haƙuri mai mutunci, a lahira kuma Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ka. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم اوصني، قال لا تغضب، فردد مرارا قال لا تغضب. Daga Abi Huraira Allah ya yarda shi, anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle wani mutum ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ausini, kamin wasiya. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran, sai sake maimaitawa, Ya ce, ya annabi, kai min wasiya. Sai ya ce mishi, la tagdab. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake ce mishi, kar ka yi fushi, har sau uku a wani wuri ya zo. Wasiyan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ka yi fushi, in kai fushi kwato ka mallaki zuciyarka, ka yi ƙoƙari ka yi jihadun nafs, ka mallaki zuciyarka. Wannan zai nuna za ka iya, in kana iya mallaka zuciyarka to komai za ka yi shi yadda Allah yake so. Amma wanda baya mallaka zuciyarsa, rashin mallakar zuciya yake kawo mutum ya shiga cikin laifuffuka ko sabon Allah musulmi. Saboda ita zuciya nafsul amara. Qur'ani ya raba rai su guda kashi uku: akwai amaratu bisu, akwai lawama, akwai kuma mutmainna. To mutum ya ƙoƙari ya jawo zuciyarsa ta kasance cikin mutmainna. Amma asalin zuciya ita tana yaƙan mutum ne, tana umurtar mutum ne da ya sabo, ka yi sabo. To amma in ka je ka mallaki zuciyar har ta dawo mutmainna, ko mu ce lawama ita ce daraja ta biyu wacce za ta zarge ka in kai abu, tana zargi mai ita. Idan kai ƙoƙari kai jihad din ya shiga, to sai ta dawo mutma'inna, wanda Allah madaukakin sarki ce mana, ya ayyatu nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ya ke wannan zuciya na tsatsiya, ki koma zuwa ga ubangijinki radiyatan mardiya, ke kin yarda da shi, shi ma yarda da ki. Me ya kai a ce Allah ya yarda da mutum? Ba abun da ya kai mutum wannan. A ce Allah madaukakin sarki ya yarda da kai. To masu zuciya na tsatsiya mutma'inna, Allah ya ce irji ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma an yarda da ki, fadkhuli fi ibadi, sannan ko ki shiga cikin bayina, wada kuli jannati, sannan ki shiga mai aljanna. Sakamakon da shine aljanna. To kenan idan mutum yana son aljanna ma sai ya mallaki ransa, ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, kar ya bi duk abin da zuciyarsa take so. Idan mutum yana son daraja a lahira to ya mallaki zuciyarsa. Za ta hana shi, in ya mallake ta ba zai sabo ba, ba zai samu kusuma ko jayayya tsakanin shi da abokanan aikin shi ko makwabtan shi ba. Amma in ka biya zuciyarka, kowa za ka yi fada da shi, ba wanda ba za ka yi fada da shi ba. To sai ta zuciya tana buƙatar mutum ya yaƙe ta, ka fara yaƙanta. Shi yasa wasu sun je jihadi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon sallallahu alaihi wasallam yake mai za su tafi wuta, saboda zuciya ba ta da kyau, ba yaƙe ta ba. Sun kasa su mallaki zukatar tasu. An zo aka ce wani ya mutu wajen jihadi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wuta saboda ya saci wani abu daga cikin kayan ganima, ko ya ɗauki abin da kayan ganima kafin a raba shi. To kaga number one shine mutum ya yaƙi zuciyarsa. Ka je ka samu likita, kuma likitan ba likitan nasara ba, likitan addini wanda zai karantar da ma zuciyarka ta yi kyau, ya warkar ma da zuciyarka ta kasance ba ta mai rashin lafiya. Don dama Alkur'ani ya gaya mana munafukai fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A sai kenan akwai ta zuciya da take da cuta, amma likita na nasara ba zai iya baka lafiyar wannan ba. Sai ka koma wajen likitan mai Alkur'ani ko hadisi, ya karantar da kai, ya natsar da kai, zuciyar ta samu lafiya. To nan za ka samu zaman lafiya da kowa. Amma in zuciyarka ba ta da lafiya, To ka yi ta faɗa da kowa ma da kowa, ba wanda ba za ka yi faɗa da shi ba. Ka yi faɗa da iyalanka, ka yi faɗa da ƴaƴanka, ka faɗa da makwabtanka, ka faɗa da abokan aikinka, ko ina ka je faɗa ne. Saboda in ka bar zuciyarka ka kawai ba ka kula da ita, to za ta ringa umurtanka kullum da sabo ne. Inna nafsa lamaratun bisu. Ba za ta so ka zauna da mai makwabcinka lafiya ba ko da iyalanka ba. Amma zuciyarka mutmainna ce, za ka zauna da kowa ma lafiya. Akwai mutane da za ka ji ana cewa ne kam yana da daɗin shani. In kana son kai abokantaka da wani, in ka zauna da wani bai cuce ka ba. In kana son me za ka yi, a ka nemi wani kai da shi. Amma ko ni ko za ka je aka ce maka zan yi kaza da wane, da wane za ka yi, tambaya za a ce maka, kar ka kuskura. Saboda me? Saboda zuciyarsa tana da cuta, zuciyarsa ba ta da lafiya. Amma shaidan bai zai bashi ya ce mishi zuciyarsa ba ta da lafiya ba. Kawai za ta bashi akan cewa zuciyar lafiyar ta kalau, domin zuciyar ba ta lafiya tunda kullum tana faɗa da mutane, kullum tana umurtar shi da sabo. Wannan zuciyar ba ta da lafiya. Sai an ji an nemi malamai suwa zuciyar wazi, kullum a dinga ɗaukar shi ana kai shi masallaci, to ya zo na a masallaci, to nan ne zai gyara zuciyar shi, ya ɗauki alkur'ani mai girma ya karanta, nan zai samu mai maganin cutar zuciyarsa. Amma idan zuciyarka ba ta da lafiya ne wannan rashin lafiyar, in za a tara dukkan likitocin duniya ba za su gyara maka ba. Shi yasa ka duba shirya Allah yana ba wanda yake so ne. Kuma ko da duk duniya da za a ce za a biya wani a shiryar da shi, wani watakila zai biya mishi. To amma me yasa likitancin ba wai ba za a iya zuwa a yi shi asibiti ko kaza ba, sai an maido da shi masallaci. In Allah ya taimaka to sai ya dawo kan hanya. To don haka wajibi ne ka je ka yaƙi zuciyarka, ka ringa haɗi ya fushi, kar ka ringa faɗa da mutane kullum yau. Ka kasance mai zama da mutane lafiya kalau, ba kullum a kai ruwa rana ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi wasiya kan cewa ji tsoro, ya ki wannan kai, kar ya fushi, kar ya kasance mai fushi. In yi fushin kuma ya haɗe fushin. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنه في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه قطيعه. Daga Abi Hurairah Allah ya daɗe shi ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi yake cewa, ma yazalu almu'minu aw ma yazalu albala'u bil mu'mini wal mu'mina. Yace bala'i bai zai gushe da mumini ko mumina ba, fi nafsihi akan kan shi, wa waladihi da ɗansa, wa malihi da dukiyarsa. Yace hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi qati'a, har sai ya haɗu da Allah madaukakin sarki bai da wani zunubi a kan shi. Annabi sallallahu alaihi yana gaya mana cewa shi fa mumini bai zai gushe ba ana jarraba shi. Dole za a jarraba mumini ko mumina, dole za a jarraba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Dole za a jarraba ka. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to bawa ya san cewa bai zai gushe ba ana jarraba shi, ko mumini ko mumina. Fi nafsihi akan kanshi, kai kanka sai a jarraba ka, ko baka da lafiya ko wani fitina daban. Wa waladihi ko akan ɗan shi, sai Allah mutum ya jarraba shi da ɗa. Shi.
Yasa in za ka roƙi Allah ya baka ɗa, ka roƙi Allah ya baka ɗa na gari. Kar ka tsaya ka roƙi Allah ya baka kowane ɗa, ya baka ɗa na gari, don kar ya da maka fitina, ya dama halaka. Haka wa malihi, haka kuwa na jarraba mutu a cikin dukiyarsa, sai ya dinga jin ba zai iya ba da haƙƙin dukiyarsa ba. Ɗansa kuma baya son kowa ya taɓa shi. In ka taɓa mishi ɗan shi, to yanzu a ji ku. Baya son ka taɓa mishi ɗan shi, kar ka taɓa mishi dukiyar shi. To amma mumini bai zai gushe ba na jarraba shi haka. In ka haƙura an jarraba ka kanka, aka jarraba ka kan ƴaƴanka, aka jarraba ka kan ko dukiyarka, sai kai haƙuri. To wannan haƙurin da kai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wanda aka jarraba yayi haƙuri, ya mai da al'amarin ga Allah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya miƙa wuya ga Allah masarki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce za a bashi mai zai je ranar gobe kiyama bai da zunubi, za a kankare masa zunubansa, sai ya je lahira ya gani. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗa ya rasu ko ƴaƴa biyu ko uku wanda ba su balaga ba, ana fata su me su za su yi sanadiyan su cece ka ranar gobe kiyama ka shiga aljanna, ko su ceci iyayensu. Amma kaga akwai zafi a ce mutum ɗan shi ya rasu, to nan zafi inda zai shanye ya mayar inna lillahi ma'ada wa lahu ma akaza, cewa dama Allah ya bayar, to ya karɓi kayan shi, shikenan, kai ajiya aka baka, rawa ka baka. To idan mutum ya tawakkali ya dogara da Allah kaka, to sai a kankare masa zunubansa. So dole ne mu mumin ya san cewa za a jarraba shi, ba za ka gushe ba na jarraba ka a kanka. In ba jarraba ka kai kanka, a jarraba ka ta gefen ƴaƴanka ko iyalanka ko danginka ko dukiyanka. To amma in ka hakura, sai Allah madaukakin sarki ya kankare maka zunubanka. Ya ce hatta yalka Allah ta'ala wa ma alaihi min qati'a, har mutum ya kasance ya jira na gobe kiyama bai da zunubi komai, ba wani zunubi a kan shi saboda wannan jarraba ne. Kenan jarraba ita ma tana kankare mutum zunubansa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم عيينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وتر عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن فأذن له عمر. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به. فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال للنبي صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين، والله ما جاوزها عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah da su, yake cewa kadima Uyainatu bin Hisni, Uyayna bin Hisni ya zo, fa nazala ala ibni akihi al-Hurr bin Qais, sai ya soka wajen Hirru ko Hurru bin Qais. Wa kana min nafari alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu, ya kasance na cikin mutanen da suke kusa-kusa a fadar Sayyidina Umar. Wa kana al-qurra'u ashaba Majalisi Umar radiyallahu anhu, kuma ya kasance ma'abutan Alqur'ani a majalisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wa mushawaratihi, kuma yana cikin masu ba shawara. Kuhulan kanu aw shubahan, ya ce suka kasance tsoffi ne, dattabai ne ko kuma samari. Sai na Umar majalisarsa makaranta Alqur'ani. Faqala Uyainatu li ibni akihi, sai Uyaina ke cewa dan uwansa, ya ibn aki, ya kai dan uwana, laka wajhun inda hadal amir, ya ce lalle kai fa kana da fiska a jonan shugaba ne, kenan kai ma kana cikin yan fada. Fasta dilli alaihi, ka nema mini man dama in gan shi. Yace fasta dana, sai ne na mishi izini. Fadina lahu Umar, sai na Umar radiyallahu anhu ya bashi, ya ce mishi bismillah mana yazo. Falamma dakala kala, yayin da wannan ya shigo sai ke ce mishi hiya ibn al-Khattab, ya ce kai dan Khattab, fa wallahi ma turina jazlan, ya ce wallahi baka ba mu abubuwa masu yawa ba, wala taqumu fina bil adli, ya ce sannan ko baka mana hukunci da adalci. Faqad ba Umar radiyallahu anhu, sai na Umar ya fushi, hatta hamma yuqi bihi, har yayi niyan ya auka mishi. Faqala lahu al-hurru, sai hurru yake sake bashi da ba shine masu ba shawara. Ya amiral mu'minina, ya ce ya kai shugaban mu'minai, inna Allah ta'ala qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle Allah madaukakin sarki yake cewa annabinsa sira da amincin Allah sabbata gare shi, khudhil afwa, ya ce ka ɗauki afwa, ka yi afwa, wa'mur bil urf, sannan kuma ka yi umarni da kyawawan ayyuka, wa arid anil jahilin, sannan ka kauda kai daga jahilai. Yace wa inna hadha min al jahilin, ya ce ya amiral mu'minin, wannan yana cikin jahilai ne. Ce wallahi ma jawazaha Umar hina talaha, ya ce sai na Umar bai tsallake ba da aka karanta mishi wannan ayan sai ya tsaya kawai. Yace wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, sai na Umar ya kasance mai tsayuwa ne duk lokacin da aka karanta mishi Alqur'ani, to bai da wani zaɓi kuma wanda ya fi wannan Qur'ani ne. Yace Uyaina ya zo wajen His, sai sauka wajen ɗan ɗan uwansa Alhirru bin Qais, shi kuma Hurri, shi kuma shi yana daga cikin ƴan majalisa, makaranci Alkur'ani ne. Sai da Umar kuma radiyallahu anhu a majalisarsa yana ajiye alaramomi, saboda idan abu ya faru su suke karanta mishi Alkur'ani. Kamar yadda muka sani cewa sai na Umar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, yana cikin wanda ya zare takobi ya ce duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu zai sare kanshi. Sai da sai na Abubakar ya zo ya hau kan mimbar ya ce me wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabi. Ya karanta mishi wannan sai na Umar yake cewa kamar yanzu aka saukar da wannan, ya ji kamar ma bai taɓa jinta. Shi da yana tunanin ma za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To shi yasa duk yadda ka ji Alqur'ani wani lokaci aka karanta maka ita sai ka ji ta kaman sabuwa. To shi yasa shi sai na Umar sai sa a majalisar sa akwai alarmomi, daga abu ya faru za su karanta mishi aya, kuma suna karanta mishi zai tsaya, zai hukunci ya da abin da Qur'ani ya koya mishi. To wannan Alhur bin Qais yana cikin yan kusa-kusa a fadan sai na Umar radiyallahu anhu. Don dama shi sai na Umar ya kasance a majalisarsa ma'abutan karatu Alkur'ani su ne ke tara su, su ne kuma advisors nashi, su ne masu ba shawara, da tsoffi da samari duk zai hada ya je su. Saboda tsoffi su sun girma, sun san yau sun san gobe, ba zafin kai tare da su. Samari kuma ka san sai hankali, akwai zafin kai. Ka ga mutum kan shi na fisga, To dukansu sai na Umar yana mai tara su. In ya tara su a majalisa, in abu ya faru to su za su ba da shawara. Dattabai su kawo ga ilimin Qur'ani, sannan kuma ga tajriba, experience na shekaru, saboda shi ma shekaru yana da matsayinsa. Za ku kasance kuna da ilimi ɗaya, amma in shekarunku ba ɗaya sai ka ga akwai bambanci wajen tafiya ne. To akwai samari kuma akwai dattabai. Faƙala Uyainatu li ibni akihi, shi kuma Uyaina sai ga dama kawai ya ce shi zai je wazi shi ma. Sai cewa ɗan ɗan uwansa, ya ibna aki laka watu inda hadal amir, ya ce ya kai ɗan ɗan uwana, kai kana da fiska a waje wannan shugaba ɗin, kana cikin mukarrabai, kana cikin fada yan kusa-kusa, don haka fasta zilli alaihi, ka nema mini madama in je in gan shi, in ga sai na Umar. To shi kuma sai nema, tunda bai san me zai fada ba. Fastadana fa'adina lahu Umar, ya nema a ba da izini, sai na Umar ya bashi izini. Falamma dakala alaihi kala, yayin da ya shigo sai ya ce mishi, hiya Umar, ya ce kai ya Umar ko ya Ibnu Khattab, wallahi ma tutina jazlan, ya ce baka ba mu abu mai yawa, wala takumu fina bil adli, sannan ko baka mana hukunci da adalci. Sai na Umar wanda malam suke cewa tsaban adalcinsa da dare zai fita ya ji menene yake faruwa a cikin gari, kai kuma har ya kai zai je kwanta a daji, har ake mishi waƙa cewa ka yi hukunci ka yi adalci, shi yasa ka kwanta a daji kake bacci. Kuma in ba wanda ya hukunci ya yi adalci ba, ya isa yana shugaba ya je kwanta a daji? Bai isa ba. To amma in kai adalci ba ruwanka da kowa, ba ka tsoron kowa don ba haƙƙin wani a kanka. To amma sai da ya zo ya ce mishi, wallahi ba ka ba mu abu mai yawa, sannan kuma ba ka mana hukunci da adalci. To sai da Umar mutum ne kaman kowa ko? Faqadiba Umar radiyallahu anhu, sai na Umar tunda shi ma ba mala'ika ba ne, sai ya fushi, shi ma dan adam ne. Hatta hamma yuqiya bihi, har ya so ya yi niyyar ya auka mishi, ya kai mishi farmaki. To Alhurru ya san waye sai na Umar, kar abun ya ɓaci. Faƙala lahu alhurru, sai hurru da ya ga al'amarin zai ɓaci, gashi ya kawo ɗan ɗan uwan shi, kar a samu matsala. To ya zai? Sai ce ya amiral muminina, ya ce ya kai shugaban muminai, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, kala li nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To sai na Umar yana jin haka sai ya shiru, tunda za a kawo aya dole saurara ya ji me Allah ya gaya wa annabin nasu. Ya ce kudil afwa wa amur bil urfi wa arid an jahil. Ya ce kai afuwa, kai afuwa, haka Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amur bil urf, sannan kuma kai umarni da kyawawan ayyuka. Warid an jahilin, sannan kuma ka kauda kai daga wawaye jahilai. Dan mutum wawa ne jahili ya maganganunsa, to kai mai hankali bai kamata ka biya mishi ba, ka bi wannan maganganun da yake faɗa. Sai ce wallahi ma jawazaha Umar hina tala, ya ce sai na Umar bai ƙetare ta ba lokacin da aka karanta mishi, ana gaya mishi aka sai koma ya zo nan. Amma da har ya himmatu ya yi niyan zai buge shi kawai, Amma na karanta mishi wannan Qur'ani sai kawai sai ya koma. Ya ce wa kana waqafan inda kitabillah. Sai na Umar ya kasance yana mai tsayuwa duk lokacin da aka mishi wa'azi da Qur'ani. Wannan fa shine ya kamata mu kasance. In aka karanta maka Qur'ani, amma yanzu ne kana karanta mishi ayan Qur'ani sai ce wannan sai sabbai. Abun da wani zai buɗe baki ya ce kenan wannan sai sabbai. Kuma amma yana so ya shiga aljanna da sabbai, bai zai ce kuma a kai shi wuta ba. Kana son aljanna kuma ka ce a ce ma kai aiki na ƙwarai ka ce sai sabbai, wannan kuskure ne. Aka gaya ma gaskiya ka karɓe ta lokacin ake so. Haka sabbai suka kasance. Sai Umar ya kasance mai zafi, kowane lokaci ya fito da takobin shi yake fitowa, yana da zafi. Shine lokacin da aka zo Makka za a yi aikin hajji, da aka yi sulhul Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi ya koma ya ce shi ya ba ya za mu koma, ya ce ba muna kan gaskiya ba, ce bayan kace mu aljanna za mu tafi ba, ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi mu je kawai. Ya je sai ya samu sai na Abubakar radiyallahu anhu ya gaya mishi, ya ce to ba shi ya gaya ma, ya ce to sai ka hakura ka koma, ya ce zai abun da ba umurce shi ba ne. Sai na Umar ya kasance mai zafi, amma in aka karanta mishi alkur'ani ce waqafan, duk zafinka wallahi kar ka kasance amma wa zai ka ce kai wai duk mai zafi ne ba za ka karɓa. Duk zuciyarka kar ka kuskura, ka yi ƙoƙari ka mallaki zuciyarka. Don haka sai na Umar ya kasance mai tsayuwa a wajen littafin Allah. In ka karanta mishi alkur'ani tsayawa yake a wuri. Haka kuma sabbai suka kasance suke. Sai na Abubakar ya zo ya ce ya cire hannun shi akan wanda suka yi wa Aisha radiyallahu anha kazafi, amma da aka sokar mishi wal yafu wal yasfahu ala tibuna yaghfir Allahu lakum, shi ma sai me ya soke abun yaƙin sa. To duk zuciyarka ka yi ta inda ya kamata, kar ka yi ta ko'ina. Inda ya kamata ka yi sanyi, ka yi sanyi, kar ka kuskura ko'ina ka yi mai zafi ne. Sai dai inda kuma akwai inda ya kamata kai ma ka yi zafi domin kar a dawar da kai bola. To mutum ya kasance mai haƙuri cikin al'amari, musamman in kana da ƙarfin da za ka rama kuma faɗan bai taka kara ya karya ba, sai ka haƙura. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنها ستكون بعدي أسرة وأمور تنكرونها. قالوا يا رسول الله فما تأمرنا؟ قال أن تؤدوا الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. Daga Ibn Mas'ud Allah yarda da shi yake ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce innaha satakunu ba'di athratan, ya ce lalle zai kasance bayana a ringa yin fifiko, wa umurun tunkirunaha, ya ce ko kuma da wasu al'amura wanda ba kwa son su amma za a ringa yin su. Qalu ya rasulullah fa ma ta'muruna, suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to me zaka umurce mu muka ga ka? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ya ce ku soki haƙƙin da yake kanku, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, sannan ku roki Allah ko kuma haƙƙinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayana za ku ga ana rabiya amma na zalunci, a ba wanda bai kamata shugabanci ba shi za a ba shi. Abubuwan da ba kwa so ku gana yin su, wanda bala'i ya samu daban, wanda za a ba wa abun tallafi daban. Duk kaga wannan za ka same su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai shi a bayan, gashi na mu a zamanin mu yana faruwa. Wani ba abun da ya same shi, amma in tashi riba tallafin Wanda suke buƙata wani bala'i, gobara ko kuma ambaliya ko kaza, sai ka ga watakila wani wanda ya fi ƙarfin abun maman shi zai je karɓa. Ina ma wanda bai da shi ne je karɓa. Amma wani za a zo a tara mishi a gidan shi har ya rube, bai bayar ba, bai ci ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana me zai kasance bayana za ku ga ana fifiko, ko a ba wani abun da ba hakkinsa ba, ko a ba shi ya mulke ku wanda bai dace mulke ku ba, shi zai jagorance ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa umurun tunkirunaha, ya ce kwa don su al'amura ma wanda ku ba kwa son su, amma za a yi muku su. To sai sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, fama ta'muruna ya Rasulullah, to me za ka umurce mu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan wannan al'amarin ya zo, to tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum, ku ba da haƙƙin da yake kanku. Kenan duk lokacin da aka zo akwai wata matsala ko kuwa shugabanni ba su ba ku haƙƙinku ba, to bara ku ce kuma shi kenan bara ku ba su haƙƙi. A'a, kai ka soke naka, kai din ka soke naka, abin da yake wajibi akan kai ka soke. Haka ne sallallahu alaihi wasallam. Kai wani lokaci ma rashin haƙƙin da mun ba ma soke shi yake sabon mu har ya shafi shugabannin namu. Yanzu in ka duba wanda za ka ba shi amana, in ka cire takalmi a ƙofar masallaci kana ta tunanin kafin ka fita ko za a ɗauke, shugaba ne zai zo ya ɗauke takalmin? Ba shi ba ne. To da haka dole ne a sai in kuna son zaman lafiya, to dole kowa ya ba da haƙƙin ɗan uwan shi. Masu mulki su ba wanda suke mulka haƙƙinsu, su ma wanda ake mulka su ba da me, su ba wanda suke mulkansu haƙƙinsu, kowa ya sauke haƙƙinsa. To idan aka yi haka za a samu zaman lafiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za ku yi shine ku ba da haƙƙin da yake kanku, sannan sai ku roƙi Allah kuma haƙƙinku. Amma dai kai ka miƙa naka, ka soke naka, don baka soke ba za a tambaye ka. Kuma shi zai kawo fitina din, shi zai ƙara hura wutan fitina din. Allah ya shirye mu. Wa nabi Yahya Usaid bin Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari qala ya Rasulullah, ala tastamiluna ko tastamiluni kama sta'amalta fulan? فقال إنكم ستلقون بعدي أسرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. Daga Abi Yahya Usaid bin Hudayr, Allah ya daɗe shi, anna rajulan min al-ansar qala, lalle wani mutum daga mutanen Madina al-Ansar yake cewa ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala tastamiluni, ni ma ka bani wani dan mulki mana, kamar ta'amalta fulan, kamar da ka ba wane mulki, ni ma ka bani mulki mana, ka dan bani wani aron mulki. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi innakum satalqawna ba'di asratan, ya ce lallai hakika za ku haɗu da a bayana fifiko, za ku ga rashin adalci. Fasbiru hatta talqawni alhaudi, to ku yi haƙuri har ku haɗu da ni akan tafki, tafki Alkausara kenan. Wani ya zo daga Ansar ya ce shi ma bashi dan ya samu dan mulki mana, shi ma dan bashin da zai riƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi ai nan gaba za ka gani ma mutane za a zo ana fifiko, ba kowa za a ba mulkin ba. Shi ma ya zo yana nema a bashi wani abun da zai riƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce don haka yi haƙuri ko ku yi haƙuri sai lokacin da kuka zo ka same ni akan tafki. Hadisi na gaba ƙarshe insha Allah wanda za mu tsaya, ya ce an bi Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di ayyamihi allati laqiya fiha al-adu intazara hatta idha malat ash-shamsu qama fihim faqala ya ayyuhan nas La tatamannaw liqa adu wasalu Allah al-afiya fa idza laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta zilal as-suyuf. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهزم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. Daga Abi Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa, Allah yarda da su, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di ayyamihi allati laqiya fi al-adu, ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare a cikin wasu kwanaki da ya haɗu da makiya, intazar hatta idza malati shams, sai ya jinkirta sai da rana ta gushe. Kama fihim, sai ya tashi, fakala, sai yake ga sabai, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannu liqal adu, kada ku yi fatan haɗuwa da makiya, kar mutum ya burin ayi yaƙi. Was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Duk ƙarfin ka, duk mai naka, karkace Allah ya kawo yaƙi, ka roƙi zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum, ya ce amma in kuka haɗu da su, fasbiru, ku yaƙuri. Wa alamu, ku sani, annal jannata tata zilali suyuf, kusan lalle cewa aljanna tana ƙarƙashin inuwan takuba. Thumma qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma munzilal kitab, ya Allah wanda ya saukar da alqur'ani, wa mujriyas sahab, wanda yake tafiyar da gajimare, wa azimal azab, wanda yake rusar da runduna, izimu, ya Allah ka rusa su, wansurna alaihim, ka babu nasara kansu. Kenan addu'an da annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan mutum bai zai yi fatan ya hadu da makiya ba, a yi fatan a zauna lafiya shine abun da ya fi. Insha Allah za mu tsaya nan, sai karatunmu na gaba mu dore. Abin da faɗa daidai muna roƙon Allah sarki ba mu lada, muna faɗar kuskure muna roƙon Allah sarki gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.